Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'an tsaro kashi na 12. Duk wannan maganar da nake cikin dauriya nake yi wa Kabiru, don wallahi mugun tsoronsa nake ji, saboda irin dukan da yake min. Yanzu ma bana tunanin idan na gama maganar da nake yi, ya rufe ni da duka, domin kaɗan daga cikin aikinsa ne. Domin ɗazu ma gani yana waya, gashi yanzu kuma yana haɗa kaya cikin wata ƙaramar jaka. Alamu dai tafiya zai kuma da dukkan alamu zai jima. Wanda ya zance suke yi wanda ban gane me suke faɗa ba a wayar. Yana cewa wai kulawa sun kusa kama su. Don Allah ya sa sun sha da ƙyar. Kuma abin ya tsaye min a rai sosai. Babbar damuwa ta ma ni ban san sana'a da Kabiru yake ba. Da haka zan ga ya shigo gida wani lokaci da gudu, kuma kiga jikinsa da jini. Wani lokacin ma da raunuka haka za ki ga jikinsa. Wannan abu yana matuƙar damuna. Maganar da yake min ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na tafi. Inda ya ɗago daga ɗaura takalminsa da yake mai igiya, ya fara magana da, kin san Allah, ba zan taɓa sakin ki ba, domin kina min amfani ta wani fanni. Idan kuma kika yunƙurin tafiya gida, kin san halin tsohonki. Kamar ya sa na dawo da ke ne, duk abin da na faɗa masa da shi zai yi amfani. Saboda haka idan kina son ka gida arziki, to ki zauna. Zancen ciyarwa kuma ba zan iya ba. Na ba ni na ce da tsohonki dole sai kin dawo ba. Saboda haka ba ni da shi. Amina da hawaye ya gama ɓata mata fuskarta, tana kallon Kabiru ta ce, don Allah ka taimaka min Kabiru, ni ko gida maka kai ni, idan ya so idan zaka dawo sai ka biya ka ɗauko ni. Ya wurga mata wani kallo, ya miƙe yana saba jakarsa ka faɗa ya ce, ni ban hana ki tafiya gidanku ba, ga hanya nan. Amma da kika sa tsohon ki ya kira ni akan na je na ɗauko ki, wallahi idan muka dawo gida sai na miki dukan mutuwa. Daga haka ya gaba abinsa. Sai da ya je bakin ƙofar ɗakinsa na ya jiyo. Gan tana a yadda ya bata ga hawaye sai zuba yake sa. Ya ciro 2000 a cikin aljihun gaban rigar sai jefa mata, ya gaba abinsa. Mama ce zaune tana kallon labaran ƙarfe 8:30 na safe. Babu Asiya kuma tana gefenta daga ɗaya side ɗin. Maimaici ma ake yi domin jiya da wuri ta yi bacci saboda ta fita unguwa. Gidan TV na Gadanga TV wanda yawan sace-sacen mutane da ake da kuma kashe su da ake ba tare da haƙƙinsu ba. Kai hukumar ma ita ma kanta 'yan ta'adda ba su ƙyale su ba. Yanzu gaba ɗaya hanyar Kaduna da kewayenta har ma da ƙauyukanta ba sa cikin kwanciyar hankali. Yanzu ko tafiya zaki kina fargaba. Za ka dawo ne ko ba za ka dawo ba? Mutane da yawa suna son tafiya amma gaba ɗaya sun haƙura saboda masifar da ke ciki. Mai labaran ya ce, a yau ne safiyar Laraba inda muke kawo muku maimacin shirin jiya Talata. Mun ziyarci wani ƙauye wanda 'yan ta'addan nan suka kai musu hari a daren jiya. 'Yan ta'addan nan da suka addaba al'umma suka shiga wani ƙauye da ke jihar Kaduna a cikin ƙaramar hukumar Zaria, inda suke shiga suke musu ɗauki ɗaiɗai. Amma yanzu gaba ɗaya ma shiga suke mutanen ƙauyen suna kallon su. Haka za su ɗauki duk wanda suka yi ido huɗu da shi. Yanzu ta kai ta kawo ma har gidaje suke shiga. Yanzu za ku ji ta bakin wasu mutanen da ke ƙauyen wanda muka ɗauko rahoton su, inda yanzu abin ya kai ma har ƙauyukan 'yan ta'addan nan suke shiga suke sace mutane, babu yara babu manya, babu maza babu mata, kowa suka samu ɗauka kawai suke yi, kuma a rasa inda suke kai su. Gashi ba dawo da su ake ba. Yanzu za ku ji daga bakin waɗanda abin ya shafa. Inda aka hasko wani tsoho sai kuka yake, gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Ya marasa ta ina zai fara saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. Ga yara da manya an yi cirko-cirko suna kallon 'yan jarida, wasu kuma suna koke-koke kamar dai wanda aka kwashe wa yara. Tun ya tsagaita ya ce, don Allah gwamnati, ki taimaka ku kawo mana ɗauki, wallahi muna cikin wani hali. Gaba ɗayan ta'addan nan sun addabe mu da ɗaukar 'ya'yanmu. Wallahi ni 'ya'yana uku mata suka ɗauke mini, kuma gaba ɗayansu an sa musu ranar aure. Auren ma bai fi sati 2 ba. Amma ce tsakar dare haka suka shigo mana gidaje, suka kwashe mana 'yan mata da samarinmu na cikin wannan ƙauyen namu. Wasu idan suka gaddama sai a harbe su, wasu kuma su yi musu yankan rago. Yanzu dubi can gaba ɗaya ga waɗanda aka kashe ne za a sallace su. Ya faɗa yana nuna mutanen da ke baje a ƙasa. Jikinsu duk bullet ne ga jini, wasu kuma an yanka su har lokacin bai daina zuba daga cikin jikinsu ba. Iyayen wasu suna rungume da 'ya'yansu a jikinsu, sai kuka suke yi mai cin rai gwanin ban tausayi. Tsohon ya juyo ga kallon su kan kyamara ya ce, don Allah gwamnan Kaduna da jami'an tsaro ku taimaka mana don Allah, muna roƙon ku da girman Allah ku kawo mana ɗauki a ƙauyenmu don Allah. Ya ƙarasa faɗa da gunjin kuka. Mai ɗaukar rahoton ya ƙara hasko ƙauyen, ba wani girma ne da shi ba, amma kuma akwai yawan mutane a cikinsa, domin gaba ɗaya haka suke waje ɗaya. Ya ƙara hasko wasu mutane wanda gaba ɗaya kamar sun zauce suna kururuwan neman ɗauki. Ga sun zagaye gawawwakin su masu ta ina za su fara. Mai ɗaukar rahoton ya ce, to jama'a, kuna dai ganin wannan ƙauye a halin da suke ciki, wanda gaba ɗaya 'yan ta'addan nan sun musu illa ba kaɗan ba, su ma kuma sun kawo kukansu ne zuwa ga gwamnati.
Da ta kai musu ɗauki, a kawo musu tsaro, a kuma maida musu da yaransu, a taimaka a kawo musu ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Kuma ni ma ina mana addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan taƙaddama. Sunana Junaid Dalhat, ni ne na kawo muku wannan rahoto daga gidan TV na Gadanga and Radio. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da ni da na tattaro na ɗauki rahoton tare da abokanan aikina, ina muku fatan mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu, domin jin wasu labarai masu taɓa zuciya. Allah ya san ƙarfin zukatanmu. Bisalam. Daga haka a kawo ƙarshen shirin. A daidai lokacin kuma motar jami'an tsaro ta shigo ƙauyen. Mama da Baba Asiya da ke falon gaba ɗaya fuskar ta jiƙe da hawayen tausayin bayan Allah nan. Ita ma Ruhi da ta fito cikin shirin fita, ganin wannan abin al'ajabi da rashin imani da waɗannan 'yan ta'adda suka yi sa ta kamewa inda take tsaye, tana kallon mutane a kwance da sunan gawawwaki. Me gwamnati take yi? Tana ina da ake wannan zalunci a ƙasa? Ina jami'an tsaron suke? Daga police har armies ɗin. A ce akwai jami'an tsaro a jihar amma 'yan ta'addan nan suke yin abin da suka ga dama. Sai kuma wani tunani ya zo mata. Ko dan ba laifin gwamnati ba ne ba ko jami'an tsaro. Tunda su ma dai kusan kullum sai sun ji an ce an kashe jami'an tsaro kusan uku ko huɗu. Shin daga ina matsalar take ne? Me yake kawo yawan wannan sace-sacen ne? Ba ta da amsar tambayar ta. Hakan ya sa jiki mace ta ƙaraso kusa da mama, wacce ke goge fuskarta da tishu. Murya shaƙe ta ce, "Mama, zan tafi." Mama ta kalle ta ta ce, "Auta, wai dan Allah me yake kawo wannan ta'addancin?" "Wallahi mama ban sani ba. Gashi har jami'an tsaron ba su tsira ba. Kashe su suke yi, su kuma ɗauke makamansu. Wannan wani irin zalunci ne? Me amfanin gwamnati?" "Wallahi mama, gwamnatin nan tana iya bakin ƙoƙarinta. Amma gaba ɗaya abin an rasa daga ina matsalar take. An kasa gano bakin zaren." Baba Asiya ta ce, "Ku yi shiru, ga gwamnan nan yana magana." Gwamnan Kaduna ne zaune a ofis ɗinsa. Ga 'yan jaridu nan da gidajen TV da an sa masa mic a gabansa da lasifikoki yana magana. Idansa ya kaɗa ya jajir ya ce, "Assalamu alaikum. Kafin na ce komai, ina mai bawa mutane haƙuri. Wallahi ni da ɓangare na ina iya bakin ƙoƙari na. Haka kuma jami'an tsaron ma suna nasu ƙoƙarin. Sai dai su ma ba su tsira ba. Kashe sun kawai ake. Amma don Allah ku yi haƙuri da gazawar mu. Domin na san wasu za su ga gazawar mu ne. Amma Allah shine shaidar mu. Muna iya bakin ƙoƙarin mu. Insha Allah nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ɗauki insha Allah. Ku yi haƙuri. Yanzu haka jami'an tsaro sun isa ƙauyen. Za a sallaci mutanen kuma insha Allah za a dawo muku da yaranku." Ya haɗa hannayensa biyu alamun roƙo. Sannan ya ɗauki hanki ya goge goshinsa. Rashin abin da zai ci yasa ya miƙe, saboda gaba ɗaya gani yake kamar gazawarsa ce ta kawo wannan ta'addanci. Ya hanyar barin wajen. Escort suka take masa baya. Daga haka aka ɗauke wajen, sai kuma hayaniyar mutane. Mama ta ce, "Allah sarki bawan Allah nan, wallahi ba laifinsa ba ne ba. Wani wani irin masifa ne. Kowa yake taimaka musu ne suke kashe al'umma ne. Ba su ji ba, ba su gani ba. Don Allah ki gafa wannan ƙauyen yadda aka yi wasu yankan rago, wasu kuma aka harbe su da bullet. Ya Allah ya kawo min ɗauki alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Baba Asiya ta amsa da amin. Haka ma Ruki wacce ta miƙe take sake yi wa mama sallama. Mama ta kalle ta ta ce, "Auta, ki kula kin ji? Ni wallahi da ma aji aikin nan ki kai. Domin wallahi hankali na ya fara tashi da lamarin nan." Baba Asiya da kamar ta kuka ta ce, "Hajiya, ni ma dai tsoro nake ji wallahi." Wuri ta yi murmushi da bata shirya ba ta ce, "Mama, insha Allah babu abin da zai same mu. Ku dai ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allah, Allah ya kare ku a duk inda kuke." Wuri ta amsa da amin ta hanyar fita. Baba Asiya ma tana taimaka addu'a dawowa lafiya. Haka ta amsa musu da amin tana ƙarasa ficewa daga falon. Zuciyarta gaba ɗaya babu daɗi. Alhaji Sunusi ne zaune a ƙaton falonsa da ke gidan hutawarsa shi da Babajo Ali. Sai babbaka dariya suke kamar wasu sabon kamun hauka. Gabansu kuma kayan marmari ne kala-kala, ga kwalaben alcohol kala-kala a gabansu. Wasu an sha, wasu kuma ba a sha ba. Babaji Ali ya ɗan tsagaita da dariyar da yake. Ya kalli Alhaji Sunusi ya ce, "Lallai mutumina kaɗin shaiɗanin mutum ne." Alhaji Sunusi ya ajiye kwalba hannunsa kan tabul ɗin gabansu. Ya ce, "Ka ɗauka ni ɗin na wasa ne? Amma babu babban shaiɗani irin goga. Lallai yaron ne ya iya aiki. Duk abin da ya sa a gaba sai ya cin masa. Kaga da yadda ya kwaso yaran ƙauyen nan gaba ɗaya, shi da yaransa. Kaga da yadda suka musu kisan wulaƙanci." Babaji Ali ya ce, "Shi sa fa yaron nan bana so ya kubce mana, domin yana mana yadda muke so. Ina fa tunanin ba lallai ma ya cika satin nan da muka ɗiban masa ba. Zai maye mana gurbin waɗancan yaran da muka rasa." Alhaji Sanusi ya ce, "Ni ma ina tunanin haka." Jin gwamna yana magana ya sa Babaji Ali cewa, "Kalli wannan shashashen ne yake magana." Alhaji Sanusi ya kalli TV bayan sun gama sauraron abin da gwamna ya faɗa.
Alhaji Sunusi ya tsaki ya ce, "Bar shashasha, zai tafi kane muna warware masa, in dai mu ne mu zuba da shi ɗan halakka fasa." Babaji Ali ya ce, "Allah mutumina." Alhaji Sunusi ya ce, "Wallahi honorable, ai tunda mutumin ne ya sa na faɗi takarata, wata sai da shugaban jam'iyya ya sa baki sannan aka bani, tun daga nan na ce wallahi sai na ga bayansa, sai na sa shi ya zubar da hawaye. Gashi kuma yanzu ma idan ka kula sai da zubar da hawayen, saboda hanki ɗin da ya sa mutane sun ɗauka kuma yake sharewa, to ba hawaye ne yake sharewa." Babaji Ali ya ce, "Shege mai tama, daɗi na da kai baka yafiya." Alhaji Sunusi ya ce, "Wallahi ko ciki ɗaya muke da kai, in dai kaman ba daidai ba sai na rama." Babaji Ali ya ce, "Ni dai tunda aikin mu yayi kyau, shikenan. Yanzu kira mana goga mu ji yaran saura nawa a cika su." Kafin su yi magana an ɗaga labulen falon. Gaba ɗaya suka ɗaga kai suna kallon wanda ke tsaye a bakin ƙofar falon. Alhaji Sunusi ya miƙe cikin farin cikin ganin goga ya ce, "Barka da zuwa ɗan halak." Goga da yake tsaye ƙafarsa ɗaya ya ɗage wandon, ɗaya kuma ya sauka ƙasa. Ya ƙarasa shigowa cikin falon fuskarsa a murtuke kamar yadda take ko da yaushe. Ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon yana ƙare wasu Alhaji Sunusi kallo, kuma har lokacin bai yi magana ba. Alhaji Sunusi ya koma ya zauna yana tsine goga a zuciyarsa, jin wai har shi ne zai masa magana amma ya banza ya ƙyale shi. Me yake takama da shi ne? Babaji Ali shi dai kallon goga kawai yake yi. Gani yadda ya hakimci akan kujera kamar yadda ya same su. Da ce ba aiki yake musu ba, wannan yaron ko kallo ai bai ishe su ba. Tunaninsa ya katse ne lokacin da goga ya ce cikin yanayin muryarsa, "An kammala aiki, yara duka sun cika har ma da ƙari." Alhaji Sunusi cikin farin cikin samun nasara ya ce, "Goga, shi sa nake son aiki da kai, in dai haka sa abu a gaba, to ba sai ka cin masa, tukunna hankalinka zai kwanta. Ina fatan dai komai yayi yadda muka tsara." Ya faɗa yana jiran abin da goga zai faɗa. Goga ya jinjina kai. Alhaji Sunusi ya ce, "Ina kuma saƙona, fatan shi ma ya samu." Goga ya ce, "'Yan shirin naka sun samu, don ba za su haura shekara 11 ba zuwa 12, suna ɗaya fat ɗin, su nake so komai ya lafa tukunna zan kawo maka su har nan gidan, ko kuma ka je can ka ɗauko su. Domin kula wannan na sun fara fatawal, yanzu ma da ƙyar na zo nan ɗin, domin gaba ɗaya sun tattare hanyoyi." Alhaji Sunusi ya ce, "Goga, ashe kana so a yi wannan tafiya da kai? Alƙawarinka yana nan da zarar an samu kujerar sanatan nan. Lallai, tunda ka samu abin da aka umarci da na amfani da su, kamar buƙata ta biya ne." Sai kuma Alhaji Sunusi ya sauri rufe bakinsa, jin ka taɓarar da zai a gaban goga. Shi ko goga nuna ma ya kamar bai ji ba. Goga ya miƙe cikin basarwa ya miƙa hannu. Hakan da yi sun sa abin da yake nufi. Da haka Babaji Ali ya ɗauko jikar kuɗi mai nauyi ya dire gaban goga. Goga ya ɗauka ya saɓa ta kafaɗa. Sai ya nufi hanyar fita daga falon ba tare da ya ƙara kallon su ba. Alhaji Sunusi ya dubi Babaji Ali da ke kallon sa ya ce, "Honorable, buƙata ta biya." Babaji Ali ya ce, "Na ji daɗin wannan aiki. Yanzu abin da za a yi shine, bari na kira su na ce an sami yadda ake so. Saboda yanayin hanya za mu turo su nan da kwana 2 insha Allah." Alhaji Sunusi ya ce, "Ƙwarai kuwa, duk yadda za mu yi dole sai an samu hanyar fitar da yaran nan da ƙasar nan dole. Wallahi mutanen nan dan ma sun ga ba ma musu wasa ne. Shi yasa kawai suka yi haƙuri. Amma da a ce muna musu wasa, wallahi da ba za su taɓa yadda da mu ba." Babaji Ali ya ce, "Sosai wallahi, tun da kawai bayan muka fara wannan harka da su ba ne." Alhaji Sunusi ya dariya ya ce, "A sha giya." Ya faɗa yana ɗaukar kwalbar gabansa. Babaji Ali ya tuntsire da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Haka tuno min da mawaƙin na mai cewa in za ka sha giya ka sha ta dubu." Alhaji Sunusi ya ce, "Ai ko in ma ta dubun ce sai mun sha, ai dole yau ai shagali." Babaji Ali ya ce, "Shagali ma sai an kawo mana 'yan shila." Haka suka sa dariya tare, farin ciki falaransu. Ni gaskiya baba wallahi bana son wani Salisu. Bayan na ce miki akwai wani alhaji a tasha da ya ce yana so na aure na zai yi. Na ga shekaran jiya ma fa shi ne ya zo. Ya kawo min lemon kwalban nan wanda kika ce sai ka ce zuma. Baba Asabe ta ƙasa da murya ta ce, "Dalacin shashasha, ana ga gabas kina ga yamma, me zaki da wani tsohon alhaji? Ki da ki da ƙuruciye ki da komai. Ga Salisu mai jini a jika. Ko dai baki gane wani Salisu nake magana ba." Zaliha da ta ci ado cikin wata yalwar atamfa, ta caɓa kwalliya. Za ta je siyayyar abincin siyarwar su ta ce, "Babanmu, na gane shi mana. Na ɗan gidan Alhaji Hamza mai taki." Asabe ta washe bakinta wanda yake jajir ta ce, "Shi fa, yo ashe ma kin gane shi kike min wani iskanci?" Zaliha ta turo baki gaba wanda ya sha jan baki ta ce, "Na ga baban bakin ci na ne ya zo ya ce a kira masa ba, ita ya ce yana so?" Baba Asabe ta haɗe rai, ta ƙasa da murya ta ce, "Ita uwarta ai ta ce bata isa bi ta zance ba. Sai ta gama bokan kafirci da ba za ta amfane su da komai ba, sai ma bakin talauci da suke fama da shi." Zaliha ta ce, "Gaskiya baba, ban san taya Salisu zai ce yana so na ba.
Kin ga ɗan gayu ne fa, ɗan boko, kuma gashi wallahi kyakkyawa ne. Baba Asabe ta ce, ai shi namiji ba shi da wahalar ka jawo hankalinsa. Matuƙar kin ba abin da zan faɗa miki. Kamar kin samu Salisu ne kin gama. Zaliha ta ce, Baba, ta yaya? Baba Asabe ta ƙara ƙasa da murya ta ce, ki dinga wucewa kullum ta ƙofar gidansu. Na tabbata yanzu ya dawo daga aikinsa. Yana shagon ƙofar gidansu a zaune. Kullum ki dinga bi ta hanya, kuma ko siyayya zaki yi, ki dinga zuwa shagon su. Idan kika je ki dinga kwarkwasa, kina shagwaɓa, kina karairaya a gabansa. Na tabbata wallahi sai kin ga ya faɗa miki cewa yana son ki. Tuni zaki ji ya cire wata nana a zuciyarsa, kuma ni ma zan dage ta ɓangare na, na karɓa miki tsima ko wajen wani malamin. Zaliha ta ce, Baba, kuma idan ya dake ni fa? Baba Asabe ta ce, ki ji shashasha. Ai su maza abin da suke so kenan. Zaliha ba don ta gamsu da magana Baba Asabe ba ta ce, to baba mu, ba na kuɗin yanzu dai, bari na tafi sayayyan nan, kar dare yayi. Baba Asabe ta ce, yau ko ke ya albarka. Ta miƙo mata kuɗin. Zaliha ta karɓa ta ce, ki tabbatar fa yanzu kin fita ƙofar gidan nasu domin ya ganki, kuma idan kin dawo ma ki tabbatar kin biya ta shagon nasu. To baba mu, ta faɗa tana yin waje. Baba Asabe kuma ta sauke ajiyar zuciya tana murmushin jin daɗi. Yadda Zaliha za ta amince da ƙudurinsu. In banda Zaliha ba ta da hankali, wa zai ki miji kamar Salisu, yaro ɗan gayu ga kuɗi. Sai kuma ta tuntsure da dariya tunawa da ta yi babbar wauta da babbar asara da Umma ta yi akan Salisu. Ita ai gashi ta tsinci dami a kala. Amina ce ke shara a tsakar gidan wajen ƙarfe 7:30 na safe. Ta yi nisa cikin tunani. Bata ji Kabiru ya shigo gidan ba, don bata ma kula da shi ba. Saukar Dindo kawai ta ji a bayanta. Shi ne yasa ta ɗago a razane tana jefa da tsintsiya hannunta. Tana kallon Kabiru da baƙaƙen ledoji a hannunsa. Ya ruga mata wani kallo ya ce, ke wace irin jaka ce? Ana kiran ki tun ɗazu baki amsa ba. Kika ƙyale ni sai kumfar baki nake. Ta kalle shi da fuskarta wacce ta jike da hawaye. Don wallahi ta ji zafin Dindin ba kaɗan ba ta ce, wallahi ban ji ba. Dama ta yaya zaki ji? Tunda ƙwaƙwalwarki irin ta tsofaffi ce. Dalla ce unguƙon nan da indomin nan, ki dafa min yanzu nan. Ya faɗa yana miƙa mata ledoji. Ki rawar jiki Amina ta karɓa ta hanyar murhu. Ki sauri wallahi kafin nan da mintuna 20, domin sauri nake akwai inda zani. Ga Lipton har da siga, ki sauri. Amina ta amsa masa tana ɗaukar tukunya. Kabiru kuma ya shige ɗaki, domin ogagoga ne ke kiransu, domin yau ma akwai aiki. Bayan shiga Kabiru ɗaki ya tarar wayarsa na ringin. Yana duba ya ga ogagoga ne ke kiransa. Cikin girmamawa ya ɗaga daga can ɓangaren. Cikin muryar shaye-shaye ce, Ebi, ka kira Zailani, kar ya manta, domin na kira wayarsa ba na samu. Ya fito da wuri kar ya haura lokacin da muke buƙata. Kuma mu haɗu a inda muka saba, kula da hanya, domin kulawan nan suna nan sun kafa sun tsare. Neman mu kawai suke. Yabi shi ma ya ce cikin yanayin muryar sai ce, no yawa oga, an gama. Yanzu kuwa daga haka suka yanke wayar. Ya kira Zailani bugu kaɗan ya ɗaga. Daga can ɓangaren Zailani ya ce, Oga Kebi, an tashi lafiya? Kebi ya ce, normal Zali, yanzu Oga Goga ya kira ni. Ya ce ya yi ta kiran wayarka baya samu. Na yi tunanin ba shi da wannan namba naka ne. Gaskiya ne, me ya faru Kebi? Ya ce ka manta ka fito da wuri fa. Ka san jiya a buge kake oba. Ba lallai ma ka ji abin da ya faɗa ba. Ke sa ya ce na tuna maka. Zailani ya ce, ai jiya nan gaba ɗaya rasa ma kaina ne. Ba dan ka tallafa min ba? Ai ban san yadda zai yi ba. Kebi ya ce, ai kai ne in ka samu ƙwaya, ba ka mata da daɗi. Zailani ke ci da dariya, Kebi ya ce, fatan yanzu ta sake ka. Normal nake ji na yanzu oga. Ai na fahimta. Oga Kebi, yanzu kuwa zan shirya. Yauwa sai ka fito. Ka fa kula, don wallahi kulawa ne sun kafa sun tsare. Neman mu kawai suke yi. Zailani ke ci da dariya ya ce, za ku sha wahala in dai da mu za su kara. Don wallahi mun fi su hatsabibanci. Ga kuma ubangida mai tama. Kebi ya ce, ai shi ne ma babban shaiɗani. Daidai na Amina ta shigo cikin ɗakin da kofi da kwanuka a hannunta. Kebi ya ce, normal ne Zali, sai mun haɗu. Daga haka suka yanke wayar. Ya kalli Amina bayan ta gama dire kwanukan tana kallon sa. Ya haɗari ya ce, me yake kallo na? Ta kawar da kanta gefe ta ce, dama na gama ne. To tunda kin gama ba sai ki je ba? Amma ki zo ki saka ni a gaba ina waya kawai don gulma, sai kin ci me nake faɗa a wayar? Amina ta ce, ka yi haƙuri. Daga haka ta yi hanyar ƙofa. Kabiru ya bi ta da harara, sai kuma ya bubbuɗe kwanukan ya gani ko ta mai jagwalgwalo, sai kuma ya ga akasin haka. Ya ga abincin sai ƙamshi yake, ga shayi ma sai tururi yake. Tuni sako ƙasa ya jawo indomin ya fara kaiwa bakinsa, yana gutsuran ƙwan yana kurɓar shayin. Gani ya kusa cinyewa ya sa ya kira Amina. Ya san halinta, ƙila ita bata ɗiba ba. Don wallahi shaf ya manta ma da ita. Amina ta shigo ta ce, gani.
Kin ɗiba? Ta girgiza masa kai. A fusace ce, ba magana nake miki ba, zaki wani amsa min da ka? Wani ƙadangare ne da ba za ki amsa min ba. Cikin rawar jiki ta ce, a'a. Ya tura mata gaban da ya ce, in gwaje ki ci. Kafin ki ji daɗin faɗa min magana da cewa bana ciyar da ke. Amina ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ki ɗora min ruwan zafi, zan yi wanka. To, haka ta ɗauki kwanukan da kofin shayin ta fita daga ɗakin. Kabiru kuma ya haye gado yana jira ruwa yayi zafi ya fita ya wanka. Haka Amina ta fito ta ɗora mai ruwan zafi kamar yadda ya ce. Kafin ta koma ta zauna ta fara karyawa kuma. Kamar ta mareniya haka ta yi lamo da ita. Babu jima Kabiru ya fito. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya hanyar murhu. Bayan ya ɗauki bucket ya juya ruwan zafin ya wuce toilet. Amina ta bi shi da kallo. Maganganu fararanta, amma babu daman magana. Tana nan zaune ya fito daga wanka ya shige ɗaki. Babu jima ya fito cikin shigarsa ta koyaushe, wato ƙananan kaya. Wandon ma wani kirezi, sai t-shirt baka ya ɗora wata hula a kansa irin mai buɗe wannan. Sai ganin sa Amina ta yanzu ma da jaka ya rataya a kafaɗa. Ya kalle ta ya ce, zo ki rufe gidan. Duk wanda ya zo nema na kice bana nan. Haka ta taso ta nufosa tana mai gyaɗa masa kai. Shi ko daga haka ya sa kansa ya fice daga gidan. Amina ta koma ta fashe da kukan take ta riƙewa. Gaba ɗaya duniya ta mata zafi kwata-kwata. Ga Kabiru ya ƙi bari ta je gida. Da yana barin ta duk bayan sati 2 ta je, amma yanzu kwata-kwata ma ya hana ta zuwa. Gashi daga gidansu ma babu wanda ya ƙara zuwa tun zuwan da Nana ta yi. Ta ɗauka ma Umma za ta zo. Duk da ta san da wuya ma ta zo, amma ganin Nana zai yi wuya bata faɗa mata ta yi jinya ba. Ta saka ran zuwan nasu, amma shiru kusan sati 3. Gaba ɗaya ta rame ta bushe. Ta sa tunani kawai a ranta. Allah yana ganin ta tsani auren nan, kamar yadda ta tsani wanda ya aje ta. Babbar damuwar ta ma bai wuce yadda yake tafiya ya bar ta ba. Duk da ita da zaman nasa da rashin sa duk ɗaya ne, tunda ba yana mata wani abu ba ne ba wanda zai faranta mata. Amma kuma zama da mutum a kusa yana da daɗi. Ko ba komai za ta dinga jin motsin sa kusa da ita. Amma kullum ita kaɗai take kwana kamar bayya. Tun tana tsoron har ta saba. Wani lokacin ji take kamar ta gudu. Sai dai kuma tana tsoron kafa ƙara irin ta wancan karan. Da aka sace ta, ta faɗa hannun mugaye. Ba da haka ba, wallahi da ta tafi gidan iya so, komai za a yi sai dai a yi. Salama Saude ce ta dawo da ita daga tunanin da take, tana mai goge hawayenta tana ƙoƙarin saita kanta. Ruki ce zaune a ofis ɗin DCP, duk a takura take. Da mutum ya kira ta wai ta zo ofis ɗinsa, gaba ɗaya ta ji wani irin bambar kwai. Gashi kuma ya saka ta a gaba sai wani shirme yake mata, da wani zancen da kwata-kwata bata san shi ba. Ya kalle ta a karo na babu adadi ya ce, Mai, biki ji me nace ba ne ba? Ta ƙirƙiro murmushi, a san ta daidaita kanta ta ce, na ji sa. Ya langwabar da kai ya ce, haba mai, kullum sa babu wani sunan soyayya da za a dinga kira na da shi, ina jin daɗi ni ma? Ta dake ta ce, sa wani iri kenan? Ya yi murmushi ya ce, na san kin gane, kawai da suke ki ta wahalar da ni. Girma dai ya faɗi. Anya ko mahaifin Amina ya san waye aura shi kuwa? Ko kun gano Kabiru yana daga cikin wa'innan mutane? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba dai, domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da kayawa. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa, assalamu alaikum.